Nan da 'yan watanni kalilan za a buɗe makarantar Charter House Lagos. Makaranta ce dai wadda Turawan Birtaniya suka gina ta a yankin Lekki da ke jihar Lagos, kuma ana sa ran kowane ɗalibi iyayensa za su dinga biyan kuɗin makaranta da ya kama naira miliyan 42 a kowace shekara, bayan an sayi fom kuma an yi rijista akan naira miliyan 2 kacal. Tirkashi. Ita dai wannan makaranta, mai sauraro, bincike ya nuna kaf yankin Afirka ta Yamma babu makarantar firamare irin ta. A dai wannan makarantar firamare mafi tsada a Najeriya akwai ɗakin cin abinci da lambun shaƙatawa da ɗakin kallon fina-finai wato sinima da ɗakin gabatar da wasannin kwaikwayo da filayen wasanni daban-daban da wani ƙayataccen kwatami mai ɗauke da tsabtataccen ruwa da ɗalibai za su dinga shiga suna yin wanka, sai ka ce wasu 'ya'yan agwagi. Mai sauraro, shin ko ka san makarantar firamaren da tafi kowace tsada a Najeriya? To idan baka sani ba, nan da 'yan watanni kalilan za a buɗe makarantar Charter House Lagos. Makaranta ce dai wadda Turawan Birtaniya suka gina ta a yankin Lekki da ke jihar Lagos, kuma ana sa ran kowane ɗalibi iyayensa za su dinga biyan kuɗin makaranta da ya kama naira miliyan 42 a kowace shekara, bayan an sayi fom kuma an yi rijista akan naira miliyan 2 kacal. Tirkashi. Ita dai wannan makaranta, mai sauraro, bincike ya nuna kaf yankin Afirka ta Yamma babu makarantar firamare irin ta. Makaranta ce da aka tsara ta ta tsari iya tsaruwa. Idan kana cikin wannan makaranta sai ka ɗauka kana cikin tsakiyar fadar sarkin Ingila ne, saboda tsabar haɗuwa da yadda aka ƙawata ta. Ɗalibai 'yan yara-yara, 'yan dagwai-dagwai, 'ya'yan masu kuɗi za su dinga zama a cikin azuzuwansu waɗanda aka ƙawata da kayan more rayuwa, ta yadda a cikin kowane aji aka ware wani ɓangare na hutawa inda aka sanya kujeru masu laushi da talabijin da AC, domin idan ɗalibi ya yi karatu ya gaji ya ɗan kishingiɗa ya huta abinsa. A dai wannan makarantar firamare mafi tsada a Najeriya akwai ɗakin cin abinci da lambun shaƙatawa da ɗakin kallon fina-finai wato sinima da ɗakin gabatar da wasannin kwaikwayo da filayen wasanni daban-daban da wani ƙayataccen kwatami mai ɗauke da tsabtataccen ruwa da ɗalibai za su dinga shiga suna yin wanka, sai ka ce wasu 'ya'yan agwagi. Mai sauraro, wannan makaranta dai ta Charter House da ke Lagos na da malamai daga sassan duniya daban-daban. Daga cikin malaman akwai Turawan Ingilishi da Turawan Amurka da Larabawa da 'yan China da sauransu, ta yadda kowane ɗalibi zai iya koyar al'adun duniya da harsunan duniya daban-daban akan naira miliyan 42 duk shekara. To shi dai man talaka, wannan makaranta ba ta 'ya'yansa ba ce, ta 'ya'yan masu kumbar susa ne da suka ci suka tada kai da bajiman 'yan kasuwa da 'yan siyasar da suka wawura suka tara. Domin shi talakan Najeriya makarantar 'ya'yansa daban ce, ba kayan aiki, ba malaman kirki, malaman duk a firgici, ba abin zama. Wata makarantar firamaren in ka shiga sai ka rantse wajen kiwon dabbobi ne. To Allah dai, Allah dai, talaka ba Allah.
God have mercy upon us.